Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Bilal ma kallon su yayi ya ce, wane ne zai kwana a garin nan? Haba haba, gaskiya ni ma ba zan kwana a garin nan ba. Kana ganin yanayin garin? Kalle shi fa, duk da ban shiga ciki ba ma, wannan ai ƙauye ne, ta ina za mu iya kwana cikin garin nan? Fatima ce ta katse masa zancen nasu da cewa, duk da ban gama fahimtar ku ba, amma dai na fahimci wani abin. Amma dai dan Allah, ko za ku iya gaya min abin da ke faruwa, amma fa idan babu damuwa. Zaid ne ya koma ya zauna tare da fuskantar ta tiryan-tiryan, ya zauna ya zayyana mata dukkan abin da ke faruwa da kuma abin da mutumin ya gaya musu lokacin da zai fito da su daga wurin. Bai ɓoye mata komai ba tun daga A har Z, sai da ya bata labarin komai. Kallonsa ita ma ta yi tare da girgiza masa kai, ta ce, gaskiya maganar ku bai kamata ba, tun da dai har ba su cutar da ku ba, to ba ku san me yake faruwa da su ba, kuma ba ku san dalilin da yasa suka yi hakan ba. Ni ma dai ina goyon bayan ka, wannan bai kamata ba gaskiya a ce an watsar musu da komai, ko ma menene tunda har suka buƙata to zunubi yana kansu. In ma wata mugun abin suke shiryawa Allah ya fi su, kuma Allah yana kallon su, tunda dai ku sun gama muku komai, sun fito da ku ba tare da sun cutar da kowa ba, to kawai ku yi musu haka. Yanzu abin da za mu yi shine tunda wuri kar yamma ta yi, mu je kawai a nemi inda yiwuwar siyan gida. To in ma ba zai siyu ba, ina ganin kawai mu tafi da su, insha Allahu babu abin da zai faru har lokacin da za su nema. Ko da ɗaya daga cikin ku ne sai wani ya tafi da su gida, ko kuma a nemi wani wajen ajiya a adana su. Jin abin da ta ce ne ya sa su Salma yin shiru suna tunanin maganganunta. Cike da gamsuwa zai da girgiza kai, shi ma hakan yake so, ganin ta goya masa baya ya ce, gaskiya wannan maganar gaskiya ce. Dan nema gaskiya matar da ta ɗauke mu bata nuna alamun cutar da mu ko kidnapping ɗin mu ta yi ba. Kawai dai ban ma dai san wani irin tunani zan yi akan ta ba ne, shi yasa. Amma idan muka je da su duk daren daɗewa ko ma menene zai fito daga baya. Ni na ma yadda zan tafi da abubuwan gidanmu. Tunda zai ya ce haka suka yi shiru, tunda ba gidansu za a kai ba. Shi yasa babu wanda ya ƙara magana a cikinsu. Fahima ce ta fara miƙewa ta ce, to hakan ma yayi. Yanzu kun ga gashi ƙarfe 2 na rana har ta kusa, ya kamata mu hanzarta mu yi abin da za mu yi ko kar lokaci ya ƙure mana, tunda dai nan ba mu san wani gari ba ne. Zaid ma miƙewa ya yi tare da cewa, ni ma dai abin da na gani kenan, kawai mu kwana a garin sai mu je a ɗora mu a hanya. Allah ya sa ma dai babu nisa da nan da inda za mu je. Duk miƙewa suka shiga yi. Shi dai Bilal bai ce musu ƙala ba, don ba shi da wani magana a kansu, da a ba su da a zubar shi ba abin da ya dame shi ba ne, shi dai kawai ya gan shi a gida shine burinsa. Fatima ce ta yi saurin dakatar da su da cewa, amma wani hanzari ba gudu ba. Ya kamata yanzu mu fara buɗewa a san kuɗin da za a ɗiba, sannan a san abu mai muhimmancin da ya kamata a ɗauka. Idan jakunkunan ma za su cinye, a rage wasu a bar su saboda tsaro ba don tsoro ba. Saboda dai in aka ganku da jaka irin wannan dole a tuhuma, gashi ko dai ba 'yan makaranta ba, dole wani zai iya zargin wani abin. A gamma da jaka niki-niki, kowa da jaka a baya. Nan suka yi na'am da shawarar da ta kawo musu, buɗewa suka hauyi, sai dai kuɗaɗen daban, sai kuma wasu 'yan ƙulle-ƙulle, sai takardu haka, sai abubuwan tarkace. Su dai ba komai suka fahimta ba, hakan yasa suka san yadda za su yi suka rage jaka guda ɗaya. Suka ajiye ta a gefe don za su saka kuɗaɗen da za su yi amfani da su ne, don kuɗaɗen da suka gani a jakar nan ba na wasa ba ne, har ba su san me za su yi da su ba. Uku kuma suka bar ta da kayayyakin cikinta. Nan suka ɗauki hanya zuwa cikin ƙauyen, suna zuwa suka fara tambayar don Allah wane gari ne, nan ake gaya musu suna cikin Katsina ne. Sai suka kuma tambaya don Allah ina za su samu motar da zai kai su Kano. Wani babban mutum ne ya ce da su sai dai su hau mashina daga nan sai a kai su cikin tasha. In ya so daga nan za su samu motar da za su je har Kano cikin gari. Ba tare da bata lokaci ba suka hau mashin da zai kai su tasha. Kowa mashin ɗaya ya hau. Sannan aka ɗauki hanyar tashar da su, sai da aka yi tafiya sosai sannan suka ƙaraso bakin titin da ke kusa da tashar garin. Sai dai kuma suna isa bakin tashar aka ce motar da za ta tafi Kano ta cika, sai dai su jira ta ƙarfe 4. A nan gurin ma dai sai da suka yi musun wanda zai tafi da Fatima.
Kowa na faɗin shi zai tafi da ita. Nan suka tambaye ta wa za ta bi, ita dai kawai dariya take musu, har lokacin bata ɗauki ko ɗaya a cikinsu ba, saboda wallahi ta kasa, bata sanya za ta yi ba, sai dai su sasanta tsakaninsu, wani ya haƙura don ita ko ina ma za ta iya zama. A can bara kuwa sai da Binish ta yi sati guda a ɓangaren Mohad, sosai ta warware, hannunta ya warke, babu inda yake mata ciwo. Dan karayar ma ta warke kamar ma bata karye ba. Babu abin da bata iya yi da kanta, sai dai har yanzu Mohad ya hana ta fita, ya tsare ta a cikin gidan kullum kuma fat ɗinsa a garkame. Sannan kuma duk wani horo da za a basu sai ya zo ya koya mata ita ma, daidai yadda za ta gane. Kafin ma wani lokacin a koya wa 'yan wajen, shi ya riga da ya koya mata, saboda abin da ake koyawa duk a tsare yake, daga wannan sai wannan. Haka abin yake a rubuce a tsarin gurin. Wani abin mamaki kuma Arke bai ƙara shigowa ba tun lokacin da ya zo ya yi masa magana har kawo kwanakin nan bai kuma waiwayensa ba, saboda haushinsa yake ji, don gani yake yi ma da haɗin bakinsa ta bar cikin barak ɗin. A ɓangaren Arke kuwa zuwa lokacin tun yana neman ta har ya daina, ya watsar da lamarin ta a fili. Amma a ransa in dai zai zauna sai ya yi tunanin yadda aka yi ya rasa ta. Amma abin da ya bar wa kansa shine kawai wani ne ya taimaka mata tafi gida, shi yasa ya daina neman ta ya ci gaba da harkar gabansa. Bangaren su Barazana kam sun kwantar da hankalinsu sakamakon kwananta ɗaya. Washe gari Muhad ya same su a ɓoye ya sanar da su abin da ke faruwa tare da cewa sai ta ji sauƙi za ta fito. Sun nemi ma da ya bar su su je su ganta amma ya hana su saboda tsaro, ya san duk inda suka yi Arke yana kallon su. Idan ya gansu a fat ɗinsa zai iya gano wani abin, shi yasa ya hana su zuwa. Sannan kuma ya sanar da su cewa su daina nuna tsoro akan Arke, babu ruwansu da shi, su yi abin da ya kawo su kawai. Idan kuma suka ci gaba da nuna jin tsoro a kansa zai musu abin da ba sa tunani. Don haka dukkan wani abin da zai ce su yi su yi, kar su kuskura su nuna gazawarsu. In dai suna so su zauna lafiya da shi, to su jajirce sosai akan abin da yake koya musu. Dan shi mutum ne mai son ganin mutum ya jajirce akan abu, musamman idan shi ne zai koya maka. Sannan kar su rinƙa yi masa shishshigi ko yawan kallonsa. Duk abubuwa ne da suke cikin abin da baya so. Tun daga nan suka mai da hankalinsu akan abin da ya kawo su. Yanzu sosai suka saki jiki. Duk wani training da za a koya musu suna yin sa don sosai suke karɓar horon. Kamar ko da yaushe a inda suka saba yin training ɗin suna gurin, yayin da kowannen su riƙe da bindiga ɗaya bayan ɗaya suke saitawa gurin da za su harba. Arke ne da wani sojan da suke ba su horo suna bayan su, duk wanda ya harba sau ɗaya bai harbi cikin tsakiyar layi ba gefe zai koma. Haka suka dinga yi, kowa na harbawa amma ba sa harbawa daidai tsakiyar cycle ɗin da ake so su harba. Duk yanda aka so a nuna musu yanda za su yi amma sun kasa, sai dai kowa ya harbi gefe. Sun gama kular da Arke sosai. Ya nuna musu yadda za su yi amma sun kasa, har hannun wasu ya riƙe yana saita musu, amma daga ya matsa sai su harbi wani gurin daban. Haka suka dinga yi, sun daɗe suna abu ɗaya, amma har lokacin babu wanda ya nasara ya harbi daidai tsakiyar gurin. Suna cikin yin haka kawai suka ga wani bullet ya taho ta gefen kunnen Arke ya wuce, bai sauka a ko ina ba sai daidai tsakiyar inda ake so a harba. Haka aka dinga harbo bullet ɗin nan, ba a daina harbin gurin ba sai da aka harba sau wajen biyar sannan aka dakata. Ba Arke kaɗai ba, gabaki ɗaya wajen sun cika da mamaki. Don a kusan tare suka juya suna duban daga inda bullet ɗin yake fitowa. A wani irin slow Arke ya juyar da kansa yana duban gurin. Binish ce ya gani da bindiga a hannunta, jikinta sanye da kayan sojoji. Tun daga kafarta ya fara bi da kallo da ke sanye cikin wani arnan takalmi na sojoji. Sai wando, rigar kuma bata saka ta zanzan ba, sai ta saka fara, rigar sojojin kuma ta ɗora a ƙugunta. Sai hannunta cikin wata farar safar hannu. Gashin kanta ta ɗaure shi ya ɗan sauko yana lilo, sannan ta sanya wa kanta pickup. Ta ɗan matsar da ita gefe kaɗan ta yanda za a iya hangen fuskarta sosai. Wata irin tafiya ta shiga yi tana wulwula bindigar hannunta har ta ƙaraso inda yake, sannan ta yi wata irin juya bindigar ta totse a ƙugunta. Ɗagowa ta yi tana kallonsa ido cikin ido, ta sakar masa wani arnan murmushi har da ɗaga hannunta ta buga masa wani uban salut da yatsu biyu, tana ɗaga masa gira ɗaya, sai ta ɗan dukar da kai ƙasa ba tare ta cire hannunta ba daga saitin kan nata ba, ta ce sana dawo. Tana faɗin haka ta ɗago tare da ƙamewa tana sakin murmushin gefen baki, sannan ta raɓa gefensa ta wuce gurin su Amila.
Kowa baki sake yake kallon Binish tun lokacin da suka juyo idanuwansu a kanta, komai ta yi akan idanuwansu suna binta da kallon mamaki, don ko motsawa ma wasu ba sa yi. Arke kam ya kame ya daskare ya manne a tsaye ya ma kasa motsawa, duk wani ruwa da ke lungu da saƙon jikinsa a daidai wannan lokacin to sai da ya ɗan dakata. Wanda shi kansa bai san dalilin hakan ba, ya ma rasa wani kalar tunani zai yi a kai, saboda tunaninsa shi ma ya tsaya na wucin gadi. Ya kai wajen minti 3 a tsaye ba tare da ya motsa ba, sannan hankalinsa ya dawo jikinsa. A hankali ya juya yana kallon bayanta inda ta tsaya gaban su Barazana. Binish na zuwa gabansu, Amila ta koma faɗaɗa murmushinta tare da watsa musu harara, ganin yadda suka saki baki suna kallonta kamar yau suka fara ganinta. Kowa ya kafe ta da idanu babu mai magana domin ta gama narkar da su a gurin da mamaki. Sai ta sa hannu a saitin fuskar su tana waving ɗinsu da hannunta tare da cewa, "Ya dai kuke kallo na kamar ba ku taɓa gani na ba?" Amila bata san lokacin da ita ma ta yi saurin dawowa hayyacinta ba, tare ta rungume Binish tana sakinta, sannan ta shiga kallonta tun daga sama har ƙasa, tana washe baki, sai ta ɗaga hannunta ta hau sara mata don ta ji daɗin ganinta a haka sosai. Ita ma Barazana nan take ta ɗaga hannu ta sara mata tare da sakar mata murmushi. Ganin abin da suka yi sai ya burge sauran, take su ma dukkaninsu suka ɗaga mata hannu. Suka yi mata salut tare da saukewa suna ƙamewa. Wani saurayi ne da ke jikinsu ya yi saurin matsowa kusa da ita tare da jinjina mata babban yatsansa. Daɗi ne ya kama Binish, ta ƙara wage baki da murmushi. Ita ma sai ta sara musu tana sunkuyar da kanta ƙasa alamun gaisuwa. Gaisawa suka shiga yi tsakaninta da su Amila da sauran 'yan matan, sai surutu suke yi suna tambayar ta ina ta shiga. Kamar dai ba su san komai ba, sun ma manta ina suke. Iya shaƙa Arke ya shaƙa da ganin abin da suka yi mata, hakan ya sa ya ji ransa ya yi mugun ɓaci. Cikin ɓacin rai ya ɗaga murya ya ce, "Ke!" Gaba ɗayansu sai da suka firgita da jin yadda ya kira sunan da ƙarfi cikin tsawa. Ita kanta Binish sai da hantar cikinta ta kaɗa, don dama suna zancen ne kawai amma hankalinta yana kansa. Jira take kawai ta ji hukuncin da zai yanke mata, amma tunawa da abin da ya kawo ta da kuma wasu maganganu da Muhad ya gaya mata akan halinsa, sai kawai ta mazi. A fuska ba za ka taɓa cewa da ɗigon tsoro ba, amma cikin ranta dukan uku uku yake yi. Mamaki ne ya kama shi ganin duk sauran sun nutsu sun mai da hankalinsu kansa, amma ita ko juyowa ba ta yi ba. Ya san kuma ta san da ita yake. Cikin fusata ya yi kanta gadan-gadan, yana zuwa ya juyo da ita da ƙarfi tare da ɗaga hannu zai mare ta, sai ya ji carab ta riƙe hannunsa tare da ɗaga hannuwanta tana sauke su cikin nasa. Da bakinta ta yi wani abu yana ɗan fitar da ƙara kaɗan-kaɗan kamar dai tsaki tare da rage yanayin kallonta tana girgiza masa kai. Hannunsa da ta riƙe sai ta juya nata ta zura a tafin hannunsa tana shigar da yatsunta tsakanin nasa yatsun ta damƙe, sannan ta wani kashe murya tana turo baki ta ce, "My host, na gaji da zaman kaɗaicin nan ne kaɗai. Na ga kuma ka ƙi ka dawo, ka san ka sabar min da kanka a tsawon satin nan, ji nake kamar mun shekara da kai wallahi, shi yasa na fito, amma ka yi haƙuri idan muka gama sai mu koma ko kuma ka zo mu tafi yanzu." Ta ƙarasa maganar tare da jansa, sai kuma ta zaro bindigar da ke gefen ƙugunta ta shiga yi masa yawo da ita akan ƙirjinsa, sannan ta sauya kalar kallonta da take masa zuwa kallon tsana. A daidai zuciyarsa ta tsayar da bindigar tana ɗage masa gira, sannan ta yi ƙasa da murya wanda shi kaɗai ne zai iya jin me tace tace, "Ina jin yadda na ɗora ta a nan, ba don ina jin tsoron Allah ba, wallahi sai na harbe ka saboda na tsane ka, na tsane ka, ji nake kamar na kashe ka." Tana maganar ta kuma goga masa bindigar a wajen zuciyarsa, sannan ta watsa masa banzan kallo mai cike da tsana. Ƙoƙarin cire hannunta ta yi daga nasa, amma sai ta ji su gamgam ya yi mugun damƙe shi kamar zai karya mata yatsun hannun. Domin idan ya lankwasa su babu abin da zai hana su karyewa, ita kaɗai ta san azabar take ji, amma haka ta kuma daurewa ta ƙaƙalo murmushin yaƙi tare kuma da sakin jikinta. Tana kuma riƙe shi kamar irin bata jin zafi na, sai ta ce, "Mu je ciki don Allah, na dai faɗa maka abin da nake buƙata ko?" Kafe ta kawai yayi da idanu don ta gama kai shi ƙarshe, har ya ma rasa wani irin ɗanyen hukunci zai yi mata. Dan gani yake yi duk abin da ma zai mata yayi kaɗan. Sako-sako da hannun nata yana zare yatsunsa daga tsakanin nata. Ta ɗauka sakinta zai yi, sai kawai ta ji ya ce, "Yes, I really need you, babe. Oya, let's go." Yana faɗin haka ya yi wa hannun nata wawuyar damƙa, wadda sai da ƙashinta ya amsa ta ciki, ita kaɗai ta ji ƙarar. Juyawa yayi zai fara tafiya da ita, sai ta ja ta tsaya tana jan nasa. Juyowa ya ɗan kalle ta.
Wadda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Tsayawa tunanin yadda za ta yi kar ta bi shi ta yi, amma tana wannan tunanin ya ja ta da ƙarfi yana cewa, "Let's go, babe." Ba ta da wani zaɓi, dole ta shiga binsa a baya. Zuciyarta na mata dukan uku uku. Shi kam tun da ya fara janta bai waiwayo ba, janta kawai yake yi. Gaba ɗaya 'yan gurin sun zama 'yan kallo, har da shi kansa ɗaya sojan. Lamarin ya sha masa kai sosai. Abu ne da bai taɓa gani ba. Su kansu su Amila mamakin su ya ƙi ɓoyuwa, sun kasa tantance abin da suka gani suka ji, shin mafarki ne koko da gaske ne. Binish bata gama tsorata ba sai ta ga sun ƙaraso part ɗinsa. Yana shirin shiga ciki da ita nan ta turje. Da iya ƙarfinta take jan hannunta za ta ƙwace, saura kaɗan ta ƙwace bata ankara ba, sai kawai ji ta yayi sama da ita, ya saɓa ta a kafaɗa. Ya damƙe ƙafafunta da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma ya buɗe ƙofar ya shige ciki. Cikin tashin hankali ta shiga mutsul-mutsul, tana wurga ƙafa tana dukan bayansa, amma bai sauke ta ba sai da ya juya zai rufe ƙofar ta gatsa masa cizo a gefen wuya. Ai da sauri ya jefar da ita ta faɗa a ƙasa. Juyawa ya ci gaba da kulle ƙofar, tana ganin haka bata bi ta kan zafin da ta ji ba. Ta miƙe cikin sauri tana kwasa a guje ta yi ɗakinsa, tana shiga Allah ya taimake ta da makulli a jiki, ta yi saurin sakawa ƙofar ki. Sai lokacin ne ta zame a wajen ta zauna tana sauke numfashi. Tare da dafe ƙirjinta da hannu tana zazzaro idanu, ita kanta ta san yau sai ta Allah, ta jawo ruwan dafa kanta, yanzu gashi ba ta da mafita. Sa'ar ta ɗaya ma ɗakin da makulli, amma ta san yau da tana jin sai ya kashe ta a gidan nan. Sai da ya gama rufe ƙofar, juyowar da zai yi ya ji tana saka ki a ɗakinsa, mamaki ne ya kama shi. Yaushe har ta tashi daga wajen nan ta shiga ɗakin bai ji ta ba? Anya ko yarinyar nan ba aljana ba ce ko kuma da aljanu a jikinta? Abubuwan da take ba irin na mutane ba ne. Ranan daga fitowarta ya neme ta ya rasa, kuma babu inda bai duba ba. Yanzu kuma gashi kafin ya juyo har ta bar wajen, sannan yau bai san daga ina ta fito ba, sai kawai ganin ta yayi. Kuma tana harbi, to wane ne ma ya koya mata harbi irin haka? Ga abin da ta yi masa a gaban mutane, tana wasu maganganu kamar mahaukaciya. To ko dai tana da taɓin hankali ne? Idan ba haka ba, ta ina suka yi haka da ita, shi da ya neme ta ya rasa, amma ta zo tana wasu banzayen maganganu kuma a gaban mutane. Gaskiya dai sai dai idan taɓin hankali gare ta. Ya faɗi ƙarshen maganarsa a fili, don shi fa gaba ɗaya lamarin yarinyar nan ɗaure masa kai yake yi. Rasa me zai yi mata yayi, sai kawai ya koma kan kujera ya zauna, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana tunanin mafita. Gashi duka spare keys ɗinsa suna cikin ɗakin. Binish na zaune a gurin sai da ta gama tsanewa sannan ta miƙe tsaye. Ɗakin ta shiga bi da kallo, babu wasu tarkace a ɗakin, daga gado sai wardrobe. Sai kan madubi da ɗan tarkace a kai. Gaban madubin ta je tana kallon kanta a madubi. A hankali ta ce, "Wayyo Allah na, yanzu ya zan yi in bar ɗakin nan?" Ƙarar waya ta ji, da sauri ta juya tana kallon kan gadon, can ta hango ta. Da sauri ta ƙarasa gurin tana ɗaukar wayar, ta duba screen ɗin wayar. Nan ta ga hoton mai kiran tare da suna an rubuta "Dad" da ɗan emojin heart. Gabanta ne ta ji ya yanke ya faɗi ganin hoton mutumin. Tabbas ko za ta mutu ta dawo, ba za ta taɓa mantawa da wannan fuskar ba. Take duk wani annuri da ya ragowa na fuskarta ya ɗauke, idonta har ya sauya kala, tana kallon wayar har ta katse, wani kiran ya kuma shigowa. Ɗagawa ta yi ta saka wayar a handsfree tare da hararar wayar kamar shine a zahiri. "Hello son, hello, hello, kana ji na kuwa?" Kashewa ta yi don ba ta so ta kuma jin muryarsa a rayuwarta. Yanda ta tsani rayuwarta, haka ta tsani mutumin nan da duk wani wanda ke tare da shi. Cikin tsantsar ɓacin rai ta ɗaga wayar ta doka ta da ƙasa, take ta tarwatse. Bin wayar ta kuma yi ta sa ƙafarta da ke cikin takalmi ta murje ta tana tattakawa da ƙarfi kamar ta samu mutum, sai ciccije baki take yi. Tana gama takawa kawai ta zube a gurin tana fashewa da wani irin kuka. Cikin kukan ta ce, "Allah ya isan mu tsakaninmu da kai, mugu kawai, la'ananne, azzalimi. Insha Allahu ƙarshen ka ba zai yi kyau ba. Daga kai har iyalanka, yanda ka bakanta mana rai kai ma Allah ya bakanta maka fiye da wanda ka yi mana. Allah ya isa, Allah ya isa." Wani kukan ta kuma fashewa da shi tana toshe bakinta da hannu. "Baba, baba, wannan mugun ne ya raba mu da ku, ya kashe mana mama, ya sanya rayuwar mu cikin garari, ya raba mu da ku gaba ɗayan mu." Hannuwan da ta sa duka biyu ta riƙe kanta tare da cire hular kanta. Tana kama kan da ƙarfi tana ci gaba da kuka. Sosai take kuka kamar ranta zai fita, don sosai ganinsa ya sa ta tunawa da abubuwa da dama. Komai ya shiga dawo mata cikin kanta tiryan tiryan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa Da fadakarwa da nishaɗi a wade.